الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, wanda muka saba gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab, sharhin Muhammad Salih Al-Fauzan. Yau 3 ga watan Jumadal Ula, shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 12, shekara 2020 daidai bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin shafi na 14, inda malam yake cewa: wa qala sallallahu alaihi wasallam, man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliya, li'anna ahlal jahiliyyati hum ahlul fawda alladhina la yakhda'una li sultanin wala li amirin, hadhihi halatul jahiliya. Za mu ci gaba inda malam ke cewa: falhasil, malam ya ce abin da yake tabbace shine anna umural jahiliyyati kullaha mazmumatun. Al'amura na jahiliya gaba ɗayansu dukkansu abin zargi ne. Wa nuhina ani tashabbuhi bi ahli jahiliyyati fi kulli umur, kuma an hane mu da kamanceceniya da ma'abota mutanen jahiliya cikin dukkan al'amuranmu. Wal jahiliyatu tahat bi bi'thatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan zamani na jahiliya ta ƙare da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Tun sanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilan nasi kafatan, to daga wannan lokaci maganan jahiliya kuma ya kau. Fa ba'da bi'thatihi zalatil jahiliyatul amma. Malam ya ce bayan aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, jahiliya na gama gari gaba ɗaya, a ce ana cikin lokacin jahiliya gaba ɗaya generally, to ya ƙare. Waja al-ilmu wal iman, sai ilimi ya zo da kuma imani. Wa nazala al-qur'anu was sunna, sannan alqur'ani da sunna ya sauka. Wantashara al-ilmu wa zala al-jahl, ilimi ya yaɗu, jahilci kuma ya gushe. Wa ma dama al-qur'anu mawjudan was sunnatu an-nabawiyyatu mawjudatan wa kalamu ahli al-ilmi mawjudan, fa innahu la jahiliyyata hina idhin. Malam ya ce wa ma dama al-qur'anu mawjudan, matukan alqur'ani yana nan yana wanze, was sunnatu nabawiyyatu mawjudatan, hakanan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam tana nan, wa kalamu ahli ilmi mawjudan, zantuka kuma na ma'abota ilimi su ma suna nan, fa innahu la jahiliyata hina idhin. To dalle in dai haka ne, wa'annan abubuwan duka suna nan, to ba wani maganan jahiliya a wannan lokaci. A'ani aljahiliyata al'amma, amma mala yace ina nufin jahiliya na gama gari, a ce kawai an saki kalman jahiliya cewa ana cikin jahiliya, to in dai wa'annan abubuwan suna nan ba wannan. Amma annahu yabqa ba'd al-jahiliyyati fi ba'd an-nas, mala yace sai dai wani sashe na jahiliya yana wanzuwa a cikin wasu sashe na mutane. Akan samu wasu ɗabi'u na jahiliya a wani ɓangare na wasu mutane, wannan kuma ba zai sa ka ce gaba ɗaya ana cikin jahiliya ba, sai dai ka ce mutanen wuri kaza suna cikin jahiliya saboda su sun keɓanta da wannan, amma a ce gaba ɗaya to ba zai yiwu ba. Au fi ba'dil qaba'il, ko kuma cikin wasu sashe na ƙabilu akwai jahiliya, wannan akwai shi. Au fi ba'dil buldan, ko kuma sashen wasu garuruwa akwai jahiliya, wannan ba matsala ba ne, ana iya samu, saboda ba zai yiwu akwai inda duk da wanda ake yi akwai inda za ku ga su bai kai musu ba. To kun ga su suna cikin jahiliya, amma na wani yanki kenan, ba gaba ɗaya al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam a ce tana cikin jahiliya ba. Fal jahiliyatu aljuz'iyya takunu mawjudatan. Malam ya ce jahiliya na wani yanki, a ce wani ɓangare akwai jahiliya, to wannan Tana nan. ولهذا لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يعير أخاه بقوله يا ابن السوداء قال له أعيرته بأمه إنك امرؤ فيك جاهلية. Saboda haka ne lamma sami annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yu'ayyiru akhahu, yana aibata dan uwan shi daga cikin sahabbai, an gane, bi qaulihi, yana ce mai dan uwan shi sahabi, dan uwan shi a musulunci ne, ba wai dan uwan shi na jini ba ne. Yabna sauda, dukansu sahabbai ne. Sai ya ce mai ya dan bakan mace, ya ce mai ya kai dan bakan mace, yana so ya aibata shi. Qala lahu, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ayyartahu bi ummihi, shin zaka aibata shi da mahaifiyar shi saboda ita baka ce, sai ka aibata shi da ita? Innaka mur'un fika jahiliya, lalle kai wani mutum ne wanda a cikinka akwai, tare da kai akwai wasu ɗabi'u na jahiliya, akwai jahiliya tare da kai. Kun ga annabi bai ce duka mutane ba, saboda an samu wani mutum ɗaya ya yi al'amari, ya yi abubuwa na jahiliya, an gane? Wannan ɗabi'a ne wanda yake na jahiliya. Su kuma lokacin sahabbai ai ba wai sun daɗe da barin jahiliyan ba ne, ba su da dogon zango tsakaninsu da jahiliya. Saboda haka a lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam dole ya dinga ɗan kama su da wasu ɗabi'u, tunda ba sun daɗe da barin wa'ancan ɗabi'un ba ne, dole ya ɗan fusge su wani lokaci a kuma saita su. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam nan take ya mai inkari. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un fi ummati min umuril jahiliya la yatrukunahunna at-ta'nu fil ansabi wal fakhru bil ahsabi wan niyahatu ala al mayyiti wal istisqa'u bin nujum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un fi ummati, al'amura guda uku a cikin al'ummata, min umuril jahiliya, suna daga cikin al'amura na jahiliya, la yatrukunahunna, kuma ba za su bar su ba, ba za su bar al'ummata ba. At-ta'nu fil ansab shine yin suka game da asali, mutum wani ya dinga sukan asalin wani, kai baka da asali, ai kai kaza ne. To wannan ɗabi'a ce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'umman suna nan a wanze, amma kuma daga cikin ɗabi'u ne na jahiliya. Sannan annabi ya ce kuma ba za su bar wannan ɗabi'un ba. Na farko shine sukan asali, wal fakhru bil ahsab, da kuma yin alfahari, mutum ya dinga alfahari da dangi, ni ai ɗan babban gida ne, ni ina da asali, ni kaza. Wan niyahatu alal maiti, da kuma yin kukan mutuwa akan game da mamaci. Idan an ma mutum mutuwa ya dinga fasa kuka yana kururuwa, dan shine shari'a ta hana. Amma zuban hawaye, kuka na hawaye, har manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yi, an gane? Walistisqa'u bin nujum, da kuma neman shayarwa, neman ruwa ta hanyar taurari, an gane? A dinga danganta yin ruwa ko rashin ruwa da cewa wasu taurari ne in sun haɗu ko sun yi kaza, masu ilimin da su suka sani, an gane? Sai a dinga danganta wannan abin da cewa kaza ne yayi kaza shi yasa aka yi ruwa, ko kaza ne yayi kaza shi yasa ba a samu ruwa ba. To shi wannan ɗabi'a ne na jahiliya. Su dama ba su da wani ilimi na sanin Allah, balle su ce Allah ne ke yi kawai, an gane? Sai su dinga danganta su da wasu abubuwa nasu. To wannan istisqa bin nujum ba wai akwai yanda yake kaiwa ya zama kafirci. In ya zama kai a wurinka su taurarin ne kadai suke ruwan, ba wai su sanadi ne na yin ruwan ba, an gane? Akwai abin da zai faru sai ya zama sanadin da Allah zai yi ruwa, to wannan daban. Akwai kuma mai tunanin a'a, su taurarin su ne ma masu ikon yin ruwan, to wannan kun ga an ƙwace wani abu na sifan Allah, an karkatar da shi zuwa ga taurari, an gane ko? Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, sai kai kuma ka danganta shi ka cokal Allah, ka zare ikon shi ka bar ma taurari gaba ɗaya, to wannan kafirci ne. Amma in ka nuna su sababi ne, in kaza ya faru kaza ya faru, to wannan in ilimi ne, amma ba wai ka yadda su ɗin suke ruwa ba, wannan ba matsala ba ne. An fahimta ko? Fadalla ala annahu tabaqqa ashiya'u min umuril jahiliyyati fi ba'd an-nas. Mala ya ce to wannan hadisi ya nuna cewa wasu ɗabi'u, wasu al'amura na jahiliya Suna nan a jikin wasu daga cikin mutane, ba su bar su ba, an gane, sun ragu cikin wasu mutane. Wa hiya mazmumatun, kuma alhali ɗabi'un nan duka abin zargi ne. Lakinnahu la yukfaru biha aw la yakfuru biha, sai dai shi musulmi ba za a kafirta shi da waɗannan abubuwan ba. Lakinnal jahiliyyata al'ammata zalat walillahi alhamdu, sai dai jahiliya kai tsaye a ce kawai ana cikin jahiliya, to wannan ya gushe, godiya ta tabbata ga Allah. Walihadha la yajuzu an yuqala annasu fi jahiliyatin. Mala ya ce saboda haka bai halatta a ce wai mutane na cikin jahiliya, a ce gaba ɗaya mutane wai ana cikin jahiliya, wannan baya halatta. Li'anna hadha juhudun liwujudir risala, domin wannan kamar musu ne da samuwan manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam, an gane? Wa juhudun lil qur'ani was sunna, kaman inkari ne na kuma alkitabu was sunna, na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan ma dama ana koyar da sunna, ana koyar da qur'ani, to ba zai yiwu ka ce ana cikin jahiliya kai tsaye ba, sai dai waɗanda ba saƙon bai ishe su ba ko ba su aiki da saƙon, sai ka ce su suna ɗabi'u na jahiliya. Hadha al-itlaqu la yajuz. Mala ya ce sakin wannan kalman kawai a ce ana cikin jahiliya bai halatta. Amma an yuqal, sai amma idan dai a ce fi ba'dhin nasi jahiliya, cikin wasu mutane akwai ɗabi'un jahiliya, aw fi ba'dil ashkhasi jahiliya, ko cikin wasu dai jama'a akwai jahiliya, aw hunaka khisalun min khisalil jahiliya, ko akwai wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'un jahiliya, kun ga wasu daga ciki, fa hadha mawjudun, to wannan abu ne wanda yana tabbace, an gane, abu ne abin da za a same shi ko da wani lokaci. Fa fihi farqun baina ma kana qabla al-bi'tha, saboda haka jahiliya kamun aiko manzo sallallahu alaihi wasallam tana da bambanci da jahiliya wa ma ba'da al-bi'tha, da jahiliya bayan aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Jahiliya kamun zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam jahiliya ce amma mutlaka, da ka ce ana cikin jahiliya yayi daidai, an gane, saboda duhun duɗin ne gaba ɗaya, kowa na cikin duhu, kawai ana bankaura ne a lokacin, ba risala. Amma jahiliya bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam nisbiya ce, sai dai ya zama wasu ne suke yin ɗabi'un, wasu ɓangare, wasu ɓangaren kuma ba sa yi, saboda zuwan risala. Wanda ba su aiki da risalan ko bata ishe su ba, to su ne za a ce musu suna cikin jahiliya. Amma ba a saki kalman kai tsaye ba a ce dukkan jama'a muna cikin zamanin jahiliya, wannan ba zai yiwu ba. Qad yaqulu ba'dun nas, malam ya ce wasu daga cikin mutane sukan iya cewa madda'i ila zikri masailil jahiliya, me ya kawo ambatan mas'aloli na jahiliya? Ma damatil jahiliyatu qad intahat, matsawan matuƙar jahiliyan ta riga ta gushe, yanzu ba mu cikin ta, to meye dalilin da zai sa a dinga ambatan wasu mas'aloli na jahiliya? Nahnu muslimun, saboda mu musulmai ne, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, tunda mu musulmai ne, me zai sa a dinga kawo mana wasu bayani na kan al'amuran jahiliya? Malam ya ce na ƙulu, sai mu ba su ansa da cewa adda'i li zalika alhadru minha, abin da ya jawo wannan shine saboda a samu a guji wannan jahiliyan, a guji al'amuran jahiliyan. In baka san abu ba za ka iya fadawa cikin shi. Fa innahu idza arafaha talibul ilmi, fa innahu idza arafaha talibul ilmi fa innahu yahdharu minha. Malam ya ce domin lalle idan shi ɗalibin ilimi ya san mas'aloli na jahiliyan nan, to zai taka tsamtsam da su, zai guje su. Amma idza jahilaha wa lam ya'rifa fa innahu qad yaqa'u fiha, amma idan ya jahilce su bai san su ba, to zai iya fadawa cikin su bai ma sani ba. Fa dhikruha wa mudarasatuha min ajli an tu'rafa hatta tujtanab. Malam ya ce to yin ambatan su da kuma karantan su ana yi ne domin a san su har a samu daman guje musu, ta yadda za a samu a guje musu, wa hatta yuhadhdhara minha, ta yadda kuma za a tseratar da mutane, a tsoratar da su daga wa'annan mas'alolin, an gane ko? Qala sha'ir, mala ya ce wani mai hikima na cewa araftu sharra la li sharri walakin litawaqqih wa man la ya'rifu sharra min alkhair wa man la ya'rifu sharra yaqa fihi.
Mala ya ce araftu sharra, shi mai hikiman ne yana cewa na san, na koyi sani, na nemi sanin sharri ne, lali sharri, ba dai in yi sharri ba, walakin sai dai litawaqqihi, domin in kau da kaina, in kare kaina daga sharri din. Wa man la ya'rifi sharra, duk mutumin da bai san sharri ba, ya fihi, to zai iya fadawa cikin shi. An gane? To saboda haka in ka san shi kuma za ka iya guje mai cikin sauƙi, saboda ka san menene shi. Hadha min nahiyatin, malam ya ce wannan ta wani ɓangare kenan. Wan nahiyatu thaniya, ɓangare na biyu kuma wanda ke sa mu koyi sanin umurul jahiliya, mu san al'amura na jahiliya. Na biyu, abu na biyu da zai sa mu koyi mu san su, annaka idza arafta al-jahiliyata arafta fadl al-islam. Idan ka san jahiliya, ka san irin bankauran da aka yi a lokacin, to za ka san falalan musuluncin da kake cikin shi. An gane? Ba za ka fahimci falalan musuluncin da Allah ya maka ba sai ka je ka ga irin rayuwar da waɗanda ba sa aiki da musulunci, irin rayuwar da suke yi. Ko da a ce kai graduate ne, ka je camp, in Allah ya tura ka kudu ka je camp, ko ba ma a kuɗin ba ne, a arewan za ka ga yawanci ana turo 'yan kudu ne arewa ai. To sai ka ga wasu abubuwa wanda kai ka san rashin musulunci ne kawai. Za ka iya ganin mutane maza kaman 10 suna wanka a bayi ɗaya, kowa ya yi tsirara suna wanka. An fahimta? To kuma kai ka tabbatar in musulmai ne ba za su yi haka ba, ko ba haka ba ne? Haka matan za ka ga su ma suna wanka, mata da yawa sun taru suna wanka. Ko ka ga wani ya zo kawai wai ƙarfe 8 na dare kawai ya fito tsakiyan wuri, mutane na wucewa a wuri, amma ya tuɓe yana wanka a wurin, kowa na jama'a na wucewa suna kallon shi. To kai a nan za ka iya gane falalan me kake ciki. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka iya fahimta kenan. Sai ka je garuruwan da musuluncin bai dame su ba, ka ga yadda suke rayuwa, sai abin ya baka mamaki, ka ga to wai meye bambancin su da dabbobi ma tukuna. To nan za ka gane falalan musuluncin da kake ciki. Kama ƙala sha'ir, mala ya ce kamar yadda wani mawaƙi mai hikima yake cewa addiddu yuzhiru husnahu addiddu wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Addiddu yuzhiru husnahu addiddu, shi kishiya, to kishiyan shi yake bayyana kyawansa. In kana son ga kyawun abu, to ka nemo kishiyan shi, sai ka iya gane bambanci tsakaninsu. An gane? In kana son ka san bambancin wuta, to ka falalan wuta ka nemo ruwa, ko in kana so ka ƙara sanin na ruwa shi ma ka nemo wuta. An fahimci wannan? Kana son ka san falalan duhu, to ka nemo haske, ko in kana so ka san falalan haske ka nemo me duhu. Kowanne zai iya nuna maka wanne ne mai amfani, don kowanne a lokacin amfanin shi. Akwai sanda duhu kake so, ko ba haka ba ne? Allah ma ya ce ai waje laila libasan, ko shi ma rufin asiri ne daren ai, kuma duhu ake ciki, ko? To amma lokacin ai duhun ake so. Shi kuma rana ya aka sa shi da haske saboda lokacin kowanne da abin da ake yi kuma ya dace da wannan lokacin. Me yasa in za ka yi bacci a ɗaki ma mutane da ya sun kashe wuta? Saboda lokacin ba hasken suke so ba. An fahimta? In kuma da rana ne, ba abin da zai kai ka ce kana son ka ga duhu ai, saboda al'amuran da kake yi da ranan sun danganci haske ne. An fahimta? To sai lokacin da kake son haske ka rasa shi, ka ga duhu, to lokacin za ka san falalan haske. Lokacin da kake son duhu kuma sai ka haske, to sai ka ga kuma falalan duhu shi ma. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Qur'ani, yana ce ma jama'a, yana challenging ɗin mutane cewa inda zai sa mana dare ya zama tutur gaba ɗaya ba rana kawai, a yi ta dare 24 hours, a yi ta yin dare kawai ba rana, waye ya isa ya dawo mana da ranan? Babu. Sai ya ƙara cewa in kuma da Allah zai sa mana 24 hours ɗin duka shi ma ya zama dare, rana gaba ɗaya ba dare, wa isa ya dawo mana da daren? Shi ma babu. Wannan ni'ima ce ta Allah, kuma kowanne ɗan adam yana buƙatan shi. Wannan baitin za ku ga kaman baiti ne na mutum ɗaya, to sha'irai ne guda biyu suka faɗe shi. An gane? Na mawaƙa biyu ne. Addiddu yuzhiru husnahu addiddu, wani mawaƙi ne daban ana ce mai almanbaji. Sannan wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u, shi ma na wani mawaƙi ne daban ana ce mai almutanabbi. An fahimta? Duka mawaƙa ne shahararru. Shi wannan dukansu kuma ajizul bait ne. Ajizul bait shine Fiffike na biyu na baiti. Akwai sadrul bait, shine na farko. Na biyu kuma shine ake ce ma ajzul bait. In an haɗa su, su biyu su suke zama baiti na shi'ir. An gane? To kowanne a gefen nan yake, ba wai ɗaya na nan ɗaya na nan ba ne. An fahimta? Saboda haka wannan addiddu yuzhiru husnahu diddu magana ne na wani sha'ir daban. Shi yana ƙoƙari ne ya yabi wani dattijo da ya tsufa. Dattijo ne ya tsufa, furfura ya fito, ya yi gaurayi da baki a kan shi. Shi kuma yana so ya nuna cewa wannan hakan nan shine ƙarin kyau ma. In gashin ka yayi baki gaba ɗaya ba zai yi kyau da kyau ba, in yayi fari gaba ɗaya ba zai ba da kyau ba. Amma in aka gauraya baki da fari, ya kake gani? Yanzu kai kayan da aka yi combination a jiki da wanda ya zo plain, sai ka ga ai an haɗa fari da baki riga, sai ka ga za ta ba da wani design mai kyau. Shi ma ya ce in kai ya samu fari da baki ya fi kyau. Kun ga dai tsoho ne, tsufa ne ya zo mai, ai ana ganin aibi ne ko? To shi kuma mawaƙin na ƙoƙari ya nuna cewa ai yanzu ne ma kyau ya kai kyau. Shi yasa ya kawo wannan baiti ne guda biyu kawai. Yana cewa falwajihu mithla subhi mubyaddun. Shi kan fuskan bawan Allah ya ce mithla shamsi, a mithla subhi, kamar asuba ne, mubyaddun, fari sol. In asuba ya bullo, hasken asuba ya zo, kun ga da duhu ake ciki, gari na waye waya zaka gani sai gari ya yi tarko. To sai kamanta wai fuskan shi cewa fari ne sol, mithla subuhi, yanda ka san asubahi, hasken asuba. Sai kuma ya kamanta shi kuma kan, sai ce wa sha'aru mithla laili muswaddun. Shi kuma kan shi, gashin shi, gashin kan sai ya zama yanda ka san dare, baƙiƙirin. Sai ya ce sinfani lammastajma'a hasuna. Abubuwa ne kala guda biyu, kowanne daban-daban, amma lokacin da suka haɗu a wuri ɗaya, hasuna, sai suka yi kyau. Sai ya ce to addiddu yuzhiru husnahu diddu. Dama kishiya shi ke bayyana kyawun kishiya. Wa'inda suka san combination na color, in abu yayi dark ka haɗa shi da dark ɗan uwan shi, zai yi kyau? Color dark ka haɗa shi da dark, zai baka abu mai kyau? Ba zai baka ba. Amma idan ya zama light sai ka haɗa shi da dark ko, sai ya ba da wani abu mai kyau. An fahimta? In ka haɗa light da light ba za a gansu ba, sai duka su ɓoye. In ka haɗa kuma dark da dark, duka sai su ɓoye. Amma in ka haɗa da wannan da wannan, sai abin ya yi kyau. To kun ga shi ma ya ce dama kishiya shi ke bayyana kyawun ɗaya kishiyan. An fahimta? To kun ga wannan baiti ne guda biyu na mutum ɗaya. Shi kuma wannan wa bididdiha tatabayyanul ashiya'u yana da baiti guda ɗaya ta gefen shi. Shi kuma magana ne na Mutanabbi, yake cewa wa nadhimuhum wa bihim arafna fadlahu wa bididdiha tatabayyanul ashiya'u. Wai wa nadhimuhum, muna zargin maƙiyan shi. Yana yaban wani ne, ya ce muna zargin maƙiyan shi, wa bihim arafna fadlahu, alhali ta hanyar su ne muka san falalan shi. An gane? Da ba yi da maƙiya, mu ba za mu san darajan shi da falalan shi ba. Sai ya ce wa bididdiha tatabayyanul ashiya'u. Dama al'amura na bayyana a fili ne sarari ta hanyar kishiyoyinsu. Oppositions su suke ɗaga darajar mutum. Duk mutumin da bai da waɗanda suke challenging ɗin shi, zai zauna wuri ɗaya ne. An fahimta? Sai an ɗan gurza ka tukuna, kamar yadda Mutanabbi ɗin yake faɗi cewa mihanul fata yukhbirna an fadlil fata fannaru mukhbiratun bi fadlil ambari. Wai mihanul fata, jaraba saurayi, a ɗan dinga taɓo shi yana shan wahala a rayuwa. To wai wannan shi ke ba da labari, yake labarta falalan wannan saurayin. Sai ce baka ganin turaren wuta ne, shi wutan ne ke ba da labarin ƙanshin da turaren wutan ke da shi. In za ka aje turaren wuta a leda ya shekara 1000, wa zai san ƙanshin shi? Amma ran da ka ɗauko shi ka ƙona shi a wuta, ga shi dai ƙona shi ka yi, na nesa ma sai ya san da shi. To haka saurayi yake, haka duk ɗan adam yake. In baka da masu wahalar da kai a rayuwa, in baka wahala ba, ba ka ji daɗi ba. Ba za kuma a san da kai ba in baka da oppositions waɗanda su dinga taɓo ka, suna zunguro ka. An gane? To shi ma shi yasa Mutanabbi ya ce mu muna zargin maƙiyan shi, alhali su suka nuna mana shi ma muka san darajar shi. Dan da ba su taɓo shi ba, mu ba za mu san shi ba. Da kishiya ne falalan kishiya yake bayyana. An gane? Wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu: yushiku an tanquda ura al-islami urwatan urwatan, Idza nasha'a fil Islami man la ya'rifu al jahiliya. Umar ibn al-Khattab, khalifa na biyu kenan ko, yana cewa yushiku an tanquda ural Islami, igiya na musulunci ta kusa ta warware, ta kwanci, an tumka ta, ta yi me, ta zama al'urwatul wusqa ko, igiya wanda take ta tufku sosai, ta yi tauri. Amma Sayyidina Umar ya ce igiyan nan ta musulunci ta kusa ta warware, ta zama urwatan urwatan, ta zama igiya bayan igiya, ma'ana ta yi ɗaiɗai. Idza nasha'a fil Islami man la ya'rif al jahiliya, idan ya zamto an samu a cikin musulunci ya zama musulmai wasu ne mutane waɗanda ba su san rayuwar jahiliya ba. In ya zama musulmai ba su san rayuwar jahiliya ba, to musuluncin ya kusa ya lalace, saboda za su koma su yi ta ɗabi'antuwa da ɗabi'un jahiliya ba su ma sani ba. An gane? Fa idza kana al-insanu yajhal umur al-jahiliya fa innahu hariyun an yaqa'a fiha. Bala ya ce in dai mutum bai san al'amura da mas'aloli na jahiliya ba, to lallai shi yafi dacewa ya fada cikin wayannan mas'alolin tunda bai san su ba. Li'anna shaytana ma nasiyaha, domin shi shaiɗan bai manta da su ba. Idan ku musulmai kun manta da su, to shaiɗan shi yana nan bai mance da su ba, kuma zai dawo muku da su, kuma ya ƙawata muku su, kuma ku karɓe su ba ku sani ba. Wala nama anha, kuma bai yi bacci ya ƙyale su ba, idan shi na nan buɗe game da su. Yad'u ilaiha, kuma yana kira ko da yaushe zuwa ga wayannan mas'alolin. To ya zama dole ku san su inda kuna son ku nisance su. Fa shaytanu wa atba'uhu min du'ati ad-dalali la yazaluna yad'una ila al-jahiliya. Malam ya ce kaga shaiɗan da mabiyan shi masu da'awa zuwa ga bata, to ba sa gushewa yad'una ila al-jahiliya, suna kira zuwa ga jahiliya. An gane? Suna so mu koma mu yi ta rayuwa kamar irin na jahiliya ne. Wa ila ihya'i umuril jahiliya, hakanan suna kira zuwa ga rayar da al'amura na jahiliya. Ila shirkiyat, suna kira zuwa ga shirka bayan shirka. Wal bida'i, da bid'a bayan bid'a. Wa ila khurafat, da kuma ƙarya bayan ƙarya, abin da za a ƙarya ne a ƙawata ta, ita ce khurafatun. Wa ila ihya'il athar, suna kira zuwa ga raya gurabu da alamomi na mutanen baya. An gane? Wanda shi ke kira a zo a fara shirka. An fahimci wannan? Wa kullu hadha, mala ya ce duka wayannan abubuwan, alqasdu minhu, abun nufi game da shi shine wayannan al'amura na jahiliya, duk manufa game da su tamsul Islam, shine a shafe musulunci, a daina jin shi. Wa audatun nasi ilal jahiliya, kuma a maida mutane zuwa ga rayuwa na jahiliya. Fala budda min dirasati umuril jahiliya, saboda haka babu makawa a karanci al'amura na jahiliya. Min ajli an natajannabaha, mala ya ce dan mu nisance su, wa nabta'ida anha, kuma mu yi nesa zuwa mu nesa gare su. An gane? Mu zama suna wani kwarin, mu muna wani kwarin daban. Nabta'ida anha, mu yi nesa daga gare su. Qala shaykhu, babban malami ya ce, wa azamu masailil jahiliyati wa akhtaruha adamu imanil qalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wa sallam. Mafi girman cikin mas'alolin jahiliya wanda yafi girma, wa akhtaruha, kuma yafi hadari, adamu imanil qalbi, rashin yin imani a zuciya, bima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, rashin ba da gaskiya da yin imani da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. An gane? Domin duk wanda bai yi imani da manzo ba sallallahu alaihi wasallam, bai yadda da abin da ya zo da shi ba, to ba musulmi ba ne. Kun ga ko wannan shi ya fi komai haɗari. Li'anna ahlal jahiliyati kadzabu rasula, domin mutanen jahiliya sun ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam. Walam yu'minu bihi, ba su ba da gaskiya da shi ba, ba su yi imani da shi ba. Walam yaqbalu hudallahi alladhi ja'a bihi, ba su karɓi shiriyan Allah da ya zo musu da shi ba. Qala rahimahullah, malam Allah ya mai rahama, a Sheikh Abdul Wahab kenan, mawallafin littafin, ya ce fa idan dafa ila dhalika istihsanu ma alaihi ahlul jahiliyyati tammatil khasara. Idan ya zamto bayan rashin yin imani da annabi ya zo da shi, da abin da annabi ya zo da shi, sai kuma aka samu bayan wannan aka samu kuma ya goyi a bayan wannan cewa ana ganin kyawun mutum yana ganin kyawun abin da mutanen jahiliya suke kai.
Kai baka yadda da wanda manzo ya zo maka da shi ake yi kamun zuwan shi ma kai ya fi maka kyau. Malam ya ce tammatil khasara, to hasara ta gama cika gaba ɗaya. An gane? Saran ta yi yawa kenan. Ai hasala fasadun fi zahir wal batin, ma'ana an samu lalacewa da hasara a zahiri da kuma baɗini. Aiki ya lalace, aikinka kana ga na jahiliya za ka yi, zuciyanka kuma ya lalace saboda baka ba da gaskiya da abin da annabi ya zo da shi ba, ta natsu da shi ba, baka yadda da shi ba. Fasadun fil batin, lalacewa fil batin a cikin zuciya, wa huwa adamul imani bima ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine rashin yin imani da ba da gaskiya da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa fasadun fi zahir, lalacewa kuma na zahiri, wa huwa istihsanu umuril jahiliya, shine ganin kyawu na al'amuran jahiliya. Abubuwan da ake na jahiliya kai kaga su ne ma abubuwan da suke masu kyau a wurinka. To abin ya zama biyu kenan, yayi yawa. Fa idza fasada zahir wal batinu tammatil khasara. Idan aka ce zahiri ayyukanka na gabbai kenan, da kuma baɗini shine abin da ka ƙudurce a zuciya kai imani da shi, ya zama gaba ɗaya ya lalace, to ai hasara ta gama cika. Wal iyadu billah, Allah ya tsare mu, in ji malam. Wa hadha natijatul jahli wa adami ma'rifati umuril jahiliya. Malam ya ce wannan shine sakamako da yake biyo baya rashin sani al'amuran jahiliya da jahiltansu. In an jahilci al'amuran jahiliya ba a san su ba, to abin da zai biyo baya kenan a fada cikin lalacewa na zahiri da lalacewa kuma na zuciya. Fala yajuzu istihsanu ma alaihi jahiliya. Malam ya ce bai halatta a dinga ganin kyawun abin da mutanen jahiliya suke kai. Bal yajibu inkaruhu wastibsha'uhu. Malam ya ce ya ma wajaba ne a yi inkarin wannan abubuwan, a ga kuma muninsa gaba ɗaya, ka dinga ganin shi abu ne mummuna. Amma man istahsanahu fa innahu yakunu min ahli jahiliya. Amma duk wanda ya ga kyawun abubuwan da jahiliya suke yi, to shi ma zai tsinci kanshi ne cikin su. Wastadalla shaykhu bi qawlihi ta'ala, sai mala ya kafa hujja akan wannan zance da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina amanu bil batili, duk wanda suka ba da gaskiya da barna, suka yadda da barna, suka yi imani da shi, wa kafaru billahi, kuma sai suka kafirce wa Allah, ula'ika humul khasirun, wayannan su ne hasararru na haƙiƙa. An gane? Sun kafirce wa Allah kuma sai suka yadda da barna, tunda wanda ya da barna zai yi ta aikata ta kenan. Amanu bil batil ya'ani saddaqul batil, ma'anan sun yi imani da barna shine sun gasgata shi. Wal batil diddul haqq, shi kuma barna shine kishiyan gaskiya. An gane? Abin da yake kishiyan gaskiya shi ake ce ma barna. Fama khalafa al haqqa fa hadha batilun. Allah ya ce duk abin da ya saba ma gaskiya to wannan fa ya zama barna. Wal batil huwa adh-dhahib az-za'ilu alladhi la fa'idata fihi. In an ce al batil barna shine abin da yake zahib, wanda yake ya tafi a banza, az-za'ilu mai gushewa, alladhi la fa'idata fihi, wanda ba mu wani fa'ida a ƙarƙashin shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fama za ba'da al-haqqi, wa me yake zuwa bayan gaskiya illa dalal, in ba bata ba. Daga ƙin gaskiya sai me? Sai bata. Fa anna tusrafun, me yasa ake kauda hankulanku daga gaskiya? An fahimta? Wasu suna ganin kaman in kai imani da musulunci, ko da kana ganin kyawun kiristanci da yahudanci, kai musulmi ne. Akwai masu wannan tunanin cewa dan na zama ni na zaɓi musulunci a matsayin addini, bai zama dole sai na kuma kafirta waɗanda ba musulmai ba. An gane? A'a, ni dai musulunci ya fi mun, an gane? Amma kuma ba zan ce ma kafiri ba nasare kafiri ba, ba zan ce ma kirista kafiri ba. To wanda ya yi wannan itikadin musulmi ne? Eh? Kuna ganin musulmi ne? Ai musuluncin ka bai inganta sai ka yi annafi wal isbat, ka kore duk wani abu da wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, to ka yadda cewa barna ne kuma bata ne. An gane?
Ka ɗauka ɓata ne, kuma wanda ya mutu yana kan shi wuta zai shiga. Sannan ka zo ka tabbatar ma da Allah kuma bautan shi kaɗai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ka ce la ilaha, ka kora duk wani abun da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Sannan ka ce illallah, ka tabbatar ma da Allah me wannan bautan. To wai wanda yake kan wannan a yau sai a dinga cewa ya cika zafi. Kun san akwai masu wata ƙungiya ma da ake so wai a dinga fahimtar juna tsakanin addinai, a fahimci juna, an gane? Da Kirista da Musulmi da Bayahude da duk mai bautan ko ma me kake bauta mawa, yawwa, a yi sassauci ko? Ai bayan mun faɗi sunanta ba, mutane sun sani. An fahimta? Saboda haka ni ina ga wannan ana so ne a hankali a hankali a zara musulunci cikin zuciyarmu, an gane? Saboda haka mu faɗaka sosai. Idan kuna karatu na irin waɗannan mas'aloli na jahiliya da tauhidi ammatan, to za ku ga munin wannan abin da ake kiran ku zuwa gare shi, cewa wai a samu alliance tsakanin addinai. To ya za a yi a samu alliance? A fara samun alliance tsakanin ɓera da mage tukuna. In ya an samu, sai a zo mu ma za mu namu alliance ɗin. An gane? Amma an ce a haɗa baki ne, ba a haɗa kai ba ko? To wannan daban ko? Daman al'amarin duniya ya zo, za ku ga mutane suna ta tawili iri-iri saboda meye? A samu dukiyan. Ya za a samu kuɗin? Masu jagoranci wa'annan irin ƙungiyoyin, abin mamaki, sai ku ga wasu ana kiransu malamai na addini ne. To akwai wanda ya shiga ne shi ya samu 'yan canji kawai, ya samu kuɗi. Ba za mu kafirta shi ba, amma ya sani yana kan barna abin da yake yi. In dai ya yarda da abin da ake kira shi yake kira zuwa gare shi, ya yarda da abin da yake kiran shi ma zuwa gare shi, to shi ma ya san makoman shi. Amma in yana yi da ya samu kuɗi ko, to kamar wanda ya tara hanya ne yana fashi, ya ƙwace kuɗin mutane, sai mu ce mai kafiri? Musulmi ne, amma abin da yake yi fa ya saba ma koyarwa na musulunci, bai kai haddin kafirci ba, fasikanci ne. Kamar malamai ne ana tambaya wai me hukuncin mutumin da yana sallah sai yana sane, yana sallah ya zare ma na kusa da shi waya, me hukuncin sallan shi? To abin da ya yi, me shi? Sata ko? Sata kafirci ne? Yana nan a musulunci ko? Kuma sallan shi daban fa, in dai ya yi ta yadda ya kamata, ba za mu ce sallan shi ta lalace ba, amma ya rage ladan sallan shi saboda natsuwan shi. Kuna ga yayi daidai da wanda shi bai da niyan satan waya? Wanda zai yi sallah da zuciya ɗaya, kuna ga ladan shi zai daidai da wancan? Ai natsuwan shi da yanda ya ba sallan mahimmanci ma ba zai yi daidai ba da wanda shi ya zo ya sallan shi tsakani da Ubangiji. To shi kuma sallah kowa ya gama ta, za mu iya gama ta duka masallacin nan, kowa ladan shi daban, gwargwadon yadda ka natsu ka ba rukunan haƙƙinta. Kowane rukuni ka natsu ka ba shi haƙƙin shi, kuma zuciyanka ba ta yi ta yawo cikin al'amuran duniya ba. Wa zai iya raka'a biyu bai yi tunani ba? Akwai shi? Raka'a biyu bai tuna komai ba? To amma akwai kila a Saudiya ne, inda hankalin kowa yake kwance, an fi ƙarfin abin da za a ci za a sha. Eh, to shine muna magana tun lokutan sahabbai, annabin kanshi yana ce ladan kala-kala ne saboda natsuwa. Akwai wanda yana sallan zuciyar shi na tunanin al'amuran duniya ko? To wannan tunanin yana rage maka ladan sallah, malam. To ina ga wanda har ya iya cire hannun shi daga ƙirjin shi, ya yi haka ya tura a aljihu, ya zaro waya. Kuma kun san yana zara wayan na hankalin shi ya kosa ya ji shi a waje ne, ba gaban Allah nan da yake ba. Na'am.
Aka ce mutum zai sata, ana cire imani, ko ba ka ba ne?
Eh.
To me amfani sallar bai da imani zai ce maka bai da
To shine na ce maka za mu yi magana kan wannan hadisin, ka gani, da yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min ko? Ba ana nufin imanin ne gaba ɗaya an zare ba, ma'ana bai da cikakken imani kamil, kamar cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To in an aje wannan hadisin, kuna ga mutum nawa za su fita a masallacin nan an ce sai an yi wannan hadisin na la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Ya kuke gani? Kana da gangariyar motanka misali a nan gefe, wani na nan shi ko keke bai da ita ko?
Matanka huɗu, wani na nan ɗayan ma da ƙyar ake abin nan. Abubuwa dai ga su nan da yawa. To ai hadisin ba ala zahiri ake ɗaukan shi ba, ka gane? In mun ce za mu yi ta ɗaukan wannan su la yu'minu, la kaza, an gane? To zai in dai ya ɗauke su a zahiri ne, to za ka ga musulman ma kaɗan suka rage a cikin musulunci. Ka fahimta? Ana nufin wannan aikin ya rage mai cikan imanin shi. In imani 100 ne, to wannan kila ya zare mai ya koma 40 a lokacin. Kaga akwai ɗan ragowa dai, tunda in dai akwai ka yadda la ilaha illallah shi tana nan, kalmar musuluncin nan na la ilaha illallah, kana ga satan nan zai zare wannan kalman ya bar musulunci gaba ɗaya? Ai ba zai zare ba ko? To in dai wannan kalman na nan kuma akwai wani ragowa na imani. An fahimta? Saboda hadisi na ceto ya zo cewa da Allah zai umarni cewa mala'iku su je wuta su ciro duk wanda akwai miskala zarratin na imani a zuciyan shi, su ciro shi daga wuta su kai shi aljanna. Amma fa kila lokacin bayan shekara miliyan kaza ne ko tiriliyoyi na shekaru, su ne 'yan ƙarshen cirowa daga wuta a kai su aljanna. To wa'annan su ne wa'anda suke da kalman, abin da ya rage musu kalmar la ilaha illallah misali, an gane? An musu azaba gwargwadon saɓansu, sai a ciro su daga ƙarshe. In dai wannan kalman baka yi abin da ya zare ta ba, to akwai imani a zuciyanka, at least ka yi imani da wannan kalman. To ita kuma ba ƙaraman kalma ba ce ai, an fahimta? Saboda haka wannan imani ba zai zare maka imaninka kulliyan a ce baka da imani ba, sai dai a ce ba imani ne kamil ba, imaninka ba zai zama cikakke full ba, saboda ka aikin da ya rage maka wani imani. Saboda shi imani zuciyar mutum kamar cycle ne kuma parasol. Duk sanda ka yi, hadisi ya tabbatar, duk sanda ka yi aikin sabo sai a ɗan ɗiga wani abu baƙi, wata ‘yar wani abu ɗan baƙi kaɗan kamar atom a jiki. Duk sanda ka yi sabo, to za a yi ta ɗigawa, kana sabo ana ɗigawa, wata rana he ka ga ta an rasa inda za a ɗiga ma, ta yi me? Ta yi baƙi gaba ɗaya. To lokacin ta kai haddin kayi shirka kenan. An fahimta? To kana kuma kana koma kana barin zunubin, kana yin aikin alkhairi, shi ma sai a dinga ɗiga ma fari a inda baƙin yake. Shine ma'anar innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. In kana yin mai kyau, da kana mummuna ka koma mai kyau, to sai a koma ana canza ma baƙin nan da fari. Kana yi, kana yi, har a zo gaba ɗaya ta zama fiyo, ta zama fara gaba ɗaya. An fahimci wannan? Saboda haka ba ana nufin mutum ya bar musulunci ba ne irin kalmar la yu'minu, la yu'minun nan, an gane? Da sauransu. Akwai hadisin da yake cewa mutum ba zai taɓa imani ba wanda makwabcin shi bai amince ma sharrin shi ba, ko haka ne? Mutumin da makwabcin shi bai yadda da shi ba, yana tsoron sharrin shi, to ba zai imani ba. Kun ga saba ma makwabcin ai ba aikin kafirci ba ne, ma ana nufin wannan aikin dai in dai mun yadda sabo ne, to ya rage imanin shi. To imanin zai zama full? Duk abin da aka rage ya zama full? Ba zai zama ba. Saboda haka cikan imani ake magana irin wannan. Saboda haka wanda barawo in yayi sata, cikan imanin ne da bai cikan ba har ya zama ya iya wannan aikin, he da imanin ya zama bai cikan ba har ya zo ya iya ɗauke ma wani ɗan uwan shi wani abin da ba shi ya nema ba. Mutumin da ba kai aure da ita ba, kai zina da ita, shi ma yana nuna ƙarfin rashin imaninka. An fahimta? Ba wai at all ba imanin ba ne ai, akwai ɗan ragowa. In mun bi kisan Ashabul Ghar, mutanen nan uku ko da dutse ya rufe da su, suka rasa yadda za su yi su ɗage dutsen, sai kawai tunani ya zo musu, suka ce to kowa ya faɗi aikin alkhairin da ya ma Allah, a yi tawassuli da shi, a roƙi Allah ya yaye musu dutsen nan, tunda sun san ba wanda zai ji su in ba Allah ba. Sun bar gida sun yi nisa. Kowa ya dinga faɗi. Wannan ya faɗa aikin da ya yi na biyayya ga iyayen shi, mun san hadisin. Wannan ya zo ya yi bayani akan wanda riƙon amanan da ya ma wani mai ma'aikaci ko ya mai aiki, ya biya ma'aikatan duka, shi ya ce ya rena, ya tafi ya bar mai. Shi kuma ya ɗan dinga kuɗin, ya dinga ɗauka ya ta ririta su, daga kaji ya sai raguna, daga raguna ya sai shanu, daga shanu ya sai, har ya zo ya tara garke na kowane irin dabbobi da kuɗin mutumin. Bayan shekaru Fatara ta damai ne ko ya aka ya dawo, ya ce, "Ni ne wanin nan da na taɓa ma aiki, na yi fushi, na rena kuɗin, na tafi. To yanzu na zo ka bani hakkina." Ya ce, "Kai ne?" Ya ce, "To zo mu je." Ya je da shi, ya nuna mai wuri cike da dabbobi, ya ce ya ɗauka, nashi ne. Har yana ganin kaman ko ya mai wasa ne, ya ga dai ya kaɗa ya tafi. Ya ce, "Ya Allah, in wannan dan Allah na yi, a buɗe mu." Duk wanda ya faɗa sai a buɗe wani abu, wani yanki, ba zai yiwu su fita ba. Daga ciki akwai wanda na biyun shine ya ce akwai wata mace yana son ta sosai, cousin ɗin shi ne, ma'ana 'yar amminsa, yana ta neman yadda zai iya samu ya yi zina da ita, amma ta ƙi, kamammiya ce. Wata rana bala'i ya kai bala'i, rayuwa ya canza, tana cikin buƙata na kuɗi, ya zama dole kawai ta yi tunanin ba mafita sai dai ta zo gun shi. Ta zo ta ce to tana son kuɗi, ya ba ta kuɗin ya yi zina da ita. Ya ɗau zinarai masu yawa ya ba ta, sai da ya zamo ga cinyan shi ga nata. Sai ta ce mai, "Ka ji tsoron Allah, kar ka sa zoben da ba naka ba." Sai jikin shi ya kama rawa, ya tashi a firgice, ya tuna Allah, ya ce mata kuɗin ta je ta biya bukatanta da wannan zinarin. Sannan kuma ya ƙyale ta, yi tafiyan shi, saboda ya ce, "Ya Allah, in dan kai na yi, a buɗe mana wannan." Kuma Allah ya buɗe, suka wuce, saboda aikin danshi ɗin suka yi. Kuna ga da ba ragowan imani, imanin ya tafi gaba ɗaya, za a ambaci Allah jikin shi ya yi rawa? Kuna ga duk wanda ya kai wannan matakin kuma ya iya haƙura, ƙaramin mai imani ne? Wanda zai kai gashi ga zina, cinya da cinya, kuma yarinyar da yake matuƙar so tuntuni yake targeting, kuma ana ce mai ka ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah har da rawan jiki ya tashi, kuma ya bar kuɗin ya tafi. Ai akwai imani mai ƙarfi ko? To amma kuma kun ga abin da ya zo yi, zina ne da zai yi. Da ba imanin ba zai yiwu ya iya wannan abin nan, ya iya wannan tafiyan ba. An fahimci wannan? Saboda haka irin wannan hadisan suna nan, malamai sun yi maganganu da yawa a kansu cewa ba wai ana ɗaukan su ala zahiriha ba ne. An gane? In mun ɗauke su a zahirin doron nassin su, to za a yi ta kafirta mutane, musuluncin sai ya rage ba mutane sai 'yan kaɗan, 'yan kaɗan ɗin ma ƙila a ɓoye kafirai ne, in dai an bi hadisan, ba ta bayyana ba ne nasu su ma. Ko? Na'am.
Wannan shi barawo ya sa hannu a aljihun mutum, in aka za a yanka hannu.
Za a yanka hannun? To, idan na farko sharaɗin yanka hannun in ya cika ko? In ya kai ne abin nan, In ya kai haddin, kuɗin ya kai kiman haddi.
Ya riga ya sata.
Sannan na biyu kuma ya zamto ana yin shari'a musulunci. Sannan na uku kuma alƙali ne zai yi. Ba mu ma ana gama sallah mu ce a zo ga wani za a yanke mai hannu, ko a kai ma Malam Sani a ce to Malam Sani a ɗauko wuƙa, to mu ma za mu kira ruwa kenan ko? To duk wayannan abubuwan ana dudduba su. Ai haddi daban, ko haddi aka ma mutum, akwai haddin da za a maka a matsayin musulmi, ko an yi ka za a kai ka makabartan musulmai za a yi mai, ko in na kisa ne misali. Akwai kuma haddin da za a maka a matsayin kafiri, sai dai a ba miƙa ma 'yan uwan shi can, ya fita daga musulunci. In ya yi inkarin wani abu wanda yake yana cikin rukunnan musulunci misali, ai za a mai meye? Za a mai haddi ne a matsayin kafiri, kuma ba za mu kai shi makabartan mu ba ko? To amma mutumin da ya taɓa aure sai ya yi zina, me ake mai? Haddi ko? Za a mai haddi ne a matsayin kafiri? A matsayin fasiki ya yi zina, kuma za mu mai sallah, za mu mai addu'a, za mu iya masa. An fahimci wannan? Saboda haka ba wai komai ba ne za mu ce mutum ya fita daga musulunci. Wannan har yau ko an maka haddi kuma ku duba, a gama haddin a kai ka makabartan musulmai, ya nuna akwai imani dai tare da kai, duk da ka yi zinan an maka haddi, amma akwai imani a tare da mutum. An fahimci wannan? Shi yasa in an zo haddin ma akwai wanda ana jifanta tana gudu, amma suka yi ta binta har sai da suka abin nan. Da aka zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa ai bai kamata, wasu na ta aibata ta ma wurin abin nan din, mazinaciya kaza kaza. Har manzo Allah ya ce bai kamata ku yi ta aibata mutum dan ana mai haddi ba. Ta ce ma imanin da wannan matan ta yi, da za a raba ma mutanen Madina gaba ɗaya, ya isa shiga aljanna, tuban da ta yi. An gane?
Tuban nan da za a raba ma mutanen Madina da ya ishe su su shiga aljanna. An fahimci wannan? Kun ga gashi kuma kashe ta aka yi dan ba a santa ne. Ku duba har imanin da take da shi na tuban ake cewa da za a raba ma wasu wani gari guda za su je aljanna saboda wannan. An fahimci wannan? To wannan yana nuna mana laifi dan an ma mutum haddi kan laifi ana yi ne dan wasu a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Walakum fil qisasi hayatun, ma'ana rayuwa mai daɗi mai tsari ya tabbata ne idan ana kisasi. In kai laifi a tsayar maka da haddi, shine kawai zai kawo zaman lafiya. Amma duk wani tsarin mulki da ba na musulunci ba sunan shi maneji. An gane? Saboda me? Za ku ga kawai bankaura ce a ciki. In dai ƙwaƙwalwan ɗan adam ne za ta mai tsarin da zai bi, to duk sanda ana samun time ne ana ƙara canzawa, ana samun time ana canza shi, saboda masu yin masu rauni ne. An fahimta? Ƙwaƙwalwan ɗan adam mai rauni ce, bata san ta iya tsara ma kanta abin da ya dace da ita ba. Allahn da ya yi ka shine kawai zai iya maka tsarin da zaka bi ka zauna lafiya. To amma mun kai matsayin da yanzu in an tambayi wani mutum, kai wani tsarin mulki kaga ya fi dacewa, sai ga mun mamanta da wani shari'ar musulunci. Kwakwalwarmu na tafiya daga mai cewa demokuraɗiyya sai mai cewa mulkin soja. Shikenan abin da muka ɗauka su ne kawai namun, an fi ƙarfinmu har an mantar da mu shi ma kwata-kwata mun manta. Bayan mu muna da ayar da ta ce wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun humul kafirun humuz zalimun. To an halatta mana bin wannan tsari ne a matsayin lalura, an gane, amma mun ma manta. Yanzu ana magana ya kuji wani ya fito rediyo musulmi ne yana ta bayanin ba tsarin da ya dace da mu in ba demokuraɗiyya ba. An gane? Shi ne kawai zai ba da ‘yancin meye, ‘yancin meye, su suka san ma ‘yancocin da suke faɗi. An fahimta? To kuma duk abin da aka bayar, duk ‘yancin da suka faɗa kuma a ba da shi ɗin, za ku ga me zai biyo baya. Duk abin da aka ce ‘yanci ne wanda Allah bai baka shi ba, wasu suka ce a baka shi a matsayin ‘yanci, to bala'i ne a bayan ƙasa. An fahimta? Zai zama kuma wani mabuɗi ne na annoba da ta'addanci. An fahimta? Yanzu ku duba jami'an tsaro yake suna ta danganta cikas ɗin da suke samu da wata ƙungiya mai cewa a ba da ‘yanci, ko? In su ɗan ta'adda ne amma an kashe shi kaga an fito ana ta ja'in ja da gwamnati, wai an yi rashin imani. An gane? Shi kuma nawa ya kashe? Ya kashe 1000 fa, amma shi an kashe shi guda ɗaya ana ta faman ihu, ana cewa wai wata ƙungiya ta fito ya ta kare 'yancin shi wannan da aka kashe. To sun fito sun kare 'yancin wa'inda ya kashe? Ba a san da wannan ba. To abubuwan dai muna ta yi ne, in dai ba musuluncin muka koma mai ba, to za mu yi ta tafiya a rashin tsari, mun koma jahiliya. Su ma jahiliyan ai haka suke yi, da ka suke yi, su suke makansu tsarin mulki. To mu ma yanzu ai namu muke bi, ko na Allah muke bi? Kun ga a lokacin ne ya fi dacewa a karanta masailul jahiliya, ko za mu gane cikin haɗarin da muke ciki da kuma cikin irin bankauran da muke ciki. An fahimci wannan? Da sunan musulunci duk abin da muke yi ba za mu yadda a ce mai ba musulunci ba ne. Ko boka ne yanzu yana yadda a ce mai boka? Me ake ce mai? Malam ko? Allah ya tsare mu.